Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na uku. Wani ɗin uwarki ko na ubanki, shegiya, karuwa, masifa, annoba. To bari ki ji na gaya miki, wallahi sai ki da na sanin shigowa gidan nan in gaya miki. Banza shashasha kawai, ballaga za mai bin mazan jama'a. Ta ƙara shi magana tana barin suran da sauri saboda amsar wayar da baban Amir ke ƙoƙarin yi. Ta saka sakata a ƙofar ta tsakiya cikin hanzari, ma'ana ta rufe baban Amir ɗin daga can soro don ta samu damar cin karanta babu babbaka. Wata dariya Rufaida ta saki kamar bata kallon ta taɓe baki, kamar tana kallon ta taɓe baki. To yau kuma da haukar da aka tashi kenan. Bari na so mu tambaya cikin gawarwakin da ya aje a gidan, wace ce ke a ciki? Ta farko ce ko mai bi mata ce, don in san yadda zan ciwo mace uwa da kyawu. Ta uwarki ce, na ce ta uwarki ce wadda ba ta ramin kanta sai na wani stupid kawai. Dariya ta kuma yi saboda tunda ta ji ta jefo kalmar bature, to ba shakka Maryam ce. Ki ce da ba ma ramin kanmu sai na wani. Ina cewa ke ma saura kika tarar, shi yasa zan shigo na taya ki mu ci tare. To bari ki ci, ni bana faɗa a waya. Kina da duk wata masifa da bala'i da makamanki da bamabamai sai na ƙara so gidan. Don waya ta yi min kaɗan wallahi. Wawuyar mace kawai wadda bata san inda yake mata ciwo ba. Sai kin gane uwarki bata koya miki komai na game da yadda zaki mallake miji ba. Ki jira yi shigowar Rufaida, zaki gane komai da babban baki. Daga haka ta kashe wayar kit. Abu ta ƙasar uba ni za ta zagarwa uwa, wallahi yau sai ta gane shayi ruwa ne. Mama Ummi ta soma kumfar baki tana bambami tare da ƙoƙarin sake kiranta. Cikin haka Allah ya ba baban Amir damar buɗe ƙofa wadda saboda sauri sakata bata gama shiga ba daidai ba. Ita kuma bata sani ba. Yana shigowa ya kai hannu ya binciki wayar tasa. Ka bani, wallahi sai na rama zagi na. Ba zan bayar ba, ki kwata idan kina da ƙarfi. Allah ya isa ban yafe ba wallahi. Da ita da wanda ya daure mata gindi, macuci azzalimi. Ai ba haka muka da kai ba, sanda ka je zaka aure ni. Allah ya isa ban yafe haƙƙina ba. Kuma zagi na da tai, sai Allah ya mana hisabi. Sai Allah ya mana hisabi da kai. Jiyowa yana duban ta cikin matuƙar ɓacin rai. Zai magana kiran Rufaida ya sake shigowa. Ki haƙuri don Allah mai rufi. Abin da ya so mu cewa kenan cikin kwantar da murya. Kana yi shiru na wani sakanni, wanda hakan ya baiwa Rufaida damar jiyo bambamin da maman Ummi wadda ke tsaye a bayan shi ke yi. Murmushi ya saki yana cewa, yawwa di na gode. Bai koyi ta bai sa kai ya fice yana ci gaba da wayarsa da Rufaida wanda tana sanar ne ta janye shi dama. Hannu mama Ummi ta ɗaura aka ta zube a wajen, tana jin kamar za ta tayar da bori. Ita baban Amir yayi wa haka, mutum da ko ɓacin ranta bai san gani shine a yanzu zai watsar da ita ya wuce abinsa. Haba maman Ummi, wasu nawa zan gaya miki wannan ne yanzu, me amfani ko ribar abin da kika yi? Makota da masu wucewa duk suna jin ki fa. Kafin a tsine baban Amir sau ɗaya, an tsine miki sau 10, ko da mala'iku kuwa. Harara ta ce kamar za ta watsa mata, sai ta fasa kuma cikin ƙunar rai da fusata ta ce, ko mai baban Amir ya samu goyon bayan ki da tunda kin san hannu ɗaya baya ɗaukar jinga. Baya da ban yi da ke ba mu tare abin nan ba, amma kika ki ba da goyon baya. Yanzu kin san bugan kalamai da albashin da yarinyar nan ta ci akan mu ni da ke. To ni da ke mu shirya kayan mu dukkan mu gabaki ɗaya sai ta fitar da mu. Murmushi mama Amir ta saki tana kaɗa kai. Ko bai ta gaya miki mama Ummi, ke ce kika babban kuskure. Ina ruwanki da budurwar mijinki? Me haɗin ki da ita? Kin fita kin fita kusa da mijinki, kin fita daraja. Ko da ba haka ba ne ba, to a wajen Allah haka ne, babu kuma wanda ya isa kankare haka. Ko da ta shigo gidan kuwa, kar ki manta za ta jima bata cimma matsayin da kike a kai ba. Tunda ko banza kin riga ta samun shi, kin riga ta samar masa da diya. To me yayi saura kuma? Me zai ɗaga miki hankali? Maman Ummi ta kira sunanta cikin nuna da gaske za ta furta mata magana. Ina da yaƙin na fi son abban Amir, na kuma fiki kishinsa. Sai dai jagale tana kallon ta. Magana take son gaya mata kenan ko menene? Kwarai ina tare da abban Amir tun auren saurayi da budurwa. Tun bai da wani abu na a zo a gani, amma daga san da ya so ma neman aure na sanya wa kaina salama. Ina jin kishin sa kamar na mutu, ina kuka saboda kishi. Ina kasa ci, in kasa sha saboda kishi. Amma da na fuskanci wanda nake abin saboda shi, shi jin ransa yake yi kamar sallah, sai na sa wa raina haƙuri da dangana, na kawo idanu na zuba akan duk wani abu da zai mun a cikin sani ko rashin sani. Wanda zumuɗi da rawar kai ne ya sanya shi dama wanda ya yi saboda raɗin kansa. Yanzu gashi an waye gari na bar shi da kunyar abin da ya aikata min a baya. Na tsire da mutunci na da daraja ta a idanunsa saboda ban aikata duk wani abu da zai nuna rashin nutsuwata ba. Babbar zubewar girma ko daraja a wajenki na matar gida, budurwar miji ta zage ki, bari na tambaye ki. Shiru ta sake tana duban ta. Tunda kuke da baban Amir har kika shigo gidan nan, kin taɓa kiransa na ɗaga wayar? Ko na taɓa kiranki daidai da rana ɗaya? Kin taɓa jin muryata ko gani na? Kai maman Ummi, kai maman Ummi ta girgiza sannan ta ce, duka ban taɓa ba, amma Allah ya gani baban Amir.
Ba zan iya koda rabin abin da kika yi ba. Wayar dare kiran dare, amma a ce duka baki nuna ko ɗaukan mataki ba. Ba zan iya ba wallahi, babu wata shige da ta isa ta taka ni wallahi, ko wace ce sai na maida mata. Duk wanda ta nuna ni da yatsa sai na karya shi. A jiya zuciya Mama Amir ta tana kallon Maman Ummi. Shi yasa a rayuwa duk abin da ka san baka so kada ka yi ma wani. Idan ba haka ba kuwa wata rana sai ya faɗo a kanka. Kai ma sai an maka, sai an rama wanda ka cuta ko ka cizgunawa ko ka zalunta. Shikenan, Allah ya ba da sa'a, ta faɗa tana miƙewa gami da bar mata ɗakin. Wannan kenan. Wai Maman Amir, mu Maman Ummi za ta wulaƙanta har ta gamu ta ɗauke kai ta wuce ɗaki. Haka ta koma? To dan yayi zai ƙara aure shine me za a fasa? Kice fi kika damu wallahi. Ni ta kumburanta idan ta so ma ta fashe. Ƙarin aure ne babu fashi sai yayi shi ehe. Murmushi kawai Halima ta sake tana zama bayan ta aje musu kwanon abinci da ita da kanta ta shiga kicin ɗin ta zubo musu. Ganin Mama Ummi da ke girki ba ta da niyyar ba su ɗin. Shiru ta na sauraron korafin su da yadda kowace ke zuba bakar magana kan Maman Ummi ɗin. Duban su kawai take dan ba ta da ta cewa. Zuciyar musulunci da ilimin addini kaɗai ya ratsa ta ya sanya ta ci gaba da mu'amala da su. Da ya ratsa ta ya sanya ta ci gaba da mu'amala da su. A shekarun baya babu tamkar ya Maryam a wajen su. A san da ya ne ya ci ƙara auren babu abin da bata gani ba daga gunsu. Ba sa ɓoyewa har a gaban idanunta ma. Na ƙagu wallahi Maryam ta shigo. Wai kin ga matar yaya kuwa? Tabbi wallahi yaya yayi zaɓe. Ke ai wannan kankacce ta yi a rayuwa ga ruwan mutunci zallarsa. Ki ga yadda take son mu ba mu da Umma ba. Kin ga kyautar da ta aiko Umma da ita kuwa? Ke yaya kanshi fa ya mato da ita dan ta iya soyayya matuƙa. NCE gare ta fa wallahi da yaya zai bar ta tsaf za ta dinga fita ma aiki. Amma ta ce masa ita ta fi son ta zauna gida ta kula da shi. Ire-iren waɗannan maganganun da ma waɗansu wanda ba za ta iya tuna su ba, wanda ba su faɗi ba a gabanta. Babu alkunya, babu kara, babu alkunya ko kawaici. Sun sa ƙafa sun shirya duk wani alkhairi nata, kyautatawa da haba-haba da take yi a lokacin. Ambaton Allah kaɗai da take dai shi ya zame mata haske, uwa ta gari kuma da take da ita ta yi mata jagora matakin farko da ta soma mata da na ƙirji ta kuma kwaɓe ta. A yanzu ta ga alfanun hakan. Wallahi Mama Amir ne da ke ya fi komai burge ni, cewar Jidda kanwar baban Amir. Sai a sannan ta ɗago ta dube ta. Kishi na hankali da nutsuwa ba irin nata ba na jakan mata ba. Ai ranar Rufaida ta gaya min komai, wallahi ta burge ni da ta rama abin da ta yi mata. Cewar Jidda tana ci gaba da cin abincinta. In dai Rufaida ce daidai da ita ce, daidai da ita take yi. Yarinyar da take jin ƙuruciya da karatu a kanta. Dariya Haula ta ni fa har so nake na ga ya za a yi idan Rufaidan ta shigo. Gaskiya tana ruwa. Amma Mama Amir ke dai wallahi kin yi a rayuwa da kika iya zama, kika iya kama girman ki. Kaman baki da kishi. Kai ta girgiza kawai tana fidda ɗan ƙaramin murmushi, sa'an nan cikin nutsuwa ta dube su. Babu wata mace da bata da kishi, duk matar da ta ce bata kishin mijinta to ba shakka an samu matsala, kuma idan aka zurfafa bincike akwai wata a ƙasa. Zan muku maganar da ban taɓa muku makamanciyar ta ba. Abin da kawai zan ji hankalinku akai shine ku gane cewa dukkan mace mace ce, kuma ba a cewa jifa idan ya wuce kaina ya faɗa kan uban kowa ne. Ko da ba ku da aure ke Jidda kina da shi, kuma wata rana matan wasu ne, gidan wasu za ku je, cikin dangin wasu. Allah ya sa kun fahimce ni. Eh haka ne, amma wallahi kawai dai duk wanda ya ɗebo da zafi ne bakinsa. Ni ban ga abin wannan kishin haka ba, ina dalili? Cewa Jidda tana watsa hannu. Sai kawai Mama Amir ɗin ta watsar da magana ta ɗauko musu wadda ta kawo su wurin da za a yi cikin gidan. To bayan awanni tun ta kawo masa abinci ta tattara ta watsar da shi, banda ma 'yan nasihu da Mama Amir ta yi mata da babu abin da zai sanya ta saurare shi. Shi ma cike yake da ita, haka ya sanya bai bi ta kanta ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Yana wasa da Ummi da ke ta sabgarta can saman kafet. Lokaci lokaci yana ɗiban abinci yana bata da cokali har ya kammala. Ya sha ruwa ya ɗauki Ummi ya karkaɗe mata jikinta, ya ɗora ta saman cinyar sannan ya dube ta. Me da me kike buƙata ke da yara? Ina jin saura bai fi sati 3 ko 2 ba tariya. Wani kallo ta watsa mishi, kishi na tokare mata ƙirji, ta rasa ma me za ta ce masa. Ka je ka ƙara amaryar, ina ga hakan zai fi armashi ko? Oke kawai ya ce, ya saba Ummi a kafaɗa ya fice. Mun ta da kallo, wato ma ba shi da lokacin lallashin ta kenan, bare ma ya biye mata su yi ta ko za ta samu sassauci cikin ranta ba. Kai tsaye ɗakin Mama Amir ya nufa, tana kwance saman doguwar kujera sanye da doguwar riga mara hannu. Yaran duka na zaune ƙasa suna kallon TV. Sallama sai sa kowanne su mai da hankalinsa a bakin ƙofa yana faɗin, "Abba, Abba." Miƙewa ta da kwance da ta tana gyara zamanta. Bayan ya gama da yaran ya dube ta. Sannu, ya ce da ita yana duban ta. Murmushi ta ɗan yi sannan ta ce, "Yauwa, na ce da me da me kuke buƙata ke da su Ahmad gabaki ɗaya da su Ummi?" Ganin ya bata dama ya sa ta lissafa masa iya abin da take ganin tana da buƙata.
Aljihun sai lalubo ya ƙirgi kuɗi ya miƙa mata. Hannu biyu ta sa ta karɓa. Sannan ta masa godiya ya sake ƙirgo sai ya miƙa mata. Wannan na su Ummi ne, a masu sayayya duka abin da ya dace. Hannu ta janye tana kaɗa kai. A'a, ka ba umman su, ina ganin ta fi su sanin me da me suke buƙata ko? Karɓi nan, na san da ita ɗin ai na baki ko? Ba na son jan zance. Haka ta sa hannu ta amsa ba da son ranta ba. Ta sake masa godiya ya dubi Amir. Ɗauki Ummi ka maida ta wajen mamata ta soma bacci. Ya miƙe ɗauki yarinyar shi ma ya rufa masa baya. Kuɗin ta irga ya wuce ma yadda ta tambaye shi. Ta san zai ishe ta gama duk wata sayayyar ta har da ma ƙari a sama. Sai ta haɗa da kuɗin su Ummun ta adana da zummar gobe ta samu maman Ummun, da alama ta masa halin nata ne shi yasa ya watsar da ita shi ma. Wannan kenan. Gidan babu kowa ya shiru, kasancewa yaran duka sun wuce makaranta. Maman Ummi tana ɗakin ta wanda tun safe bata ga gilmawarta ba. Ita ma tana nata ɗakin, sai ta ga dama sai ta gama kintsa duk abin da za ta yi na ayyukan ta, sannan ta ɗauko kuɗin da baban Amir ya bata. Sannan ta nufi ɗakin maman Ummi, a kwance tarar da ita tana kallo. Ummi na jin sallama ta rarrafo gunta ta ɗauke ta tana cewa, zo ki naushi ɗan uwanki na ciki yanda kika saba. Sannan ta sallama ta ƙarasa falon. Tashi ta yi maman Ummi ta zauna, fuskar ta ba walwala. Mama Amir ta ƙarasa ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna. Tana cewa, mun tashi lafiya? Mama Ummi murya a cunkushe ta amsa tana cewa, lafiya lau. To madalla, ta faɗa tana miƙa mata kuɗin da ke hannunta. Amsa ta sannan ta ce, wannan kuma na me? Mama Amir ta dube ta ce, kayan sayayya yara ne jiya baban Amir ya ba su. Jiya da yaushe? Sanda yake can kina sake kashe kanki wajen mijinki. Mama Ummi ba kya jin magana, amma Allah ya gani na yi abin da zan iya miki. Shi Allah shine shaida. Daga haka bata jira me za ta faɗa ba, ta miƙe ta fice a cikin ɗakin. Da kallon mama Umman ta bita, takaici na cika ta, wato kuɗin sayayya yayan nata ma ya fi ƙarfin ta, ya fi ƙarfin ya bata da hannu sai ya kai wa kishiyarta. Ƙofa ta ɗauki kuɗin ta irga sai ta raba su biyu tana ayyana abin da za ta yi da su. Rabi kawai za ta yi musu sayayya da su, sauran kuwa zuban adashinta za ta yi da su. Ribar ƙafa kenan, ta faɗa a cikin ranta. Wannan kenan. Wallahi wallahi babu shege da zan wa girki. Girki? Ni na cika ƙaro auren kenan? Idan sun so ma su ruɓe saboda ba su ci abinci ba. Ta ƙarasa magana tana kashe famfo game da ɗaukar bokitin wanka ta shige ban ɗaki ta banko ƙofar. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.